Mu riski wannan wata mai albarka inda sauran shan ruwanmu. Da yawa wurare a cikin Alkur'ani za ka ga mutane a gaba ga Allah suna ta roƙon damammaki. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, abasarna wa sami'ina. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Duk abin da ake gaya mana, Allah yau mun ji, Allah yau mun gani. Farji'ina na amal salihan. Allah ka mai da mu ka sake ba mu dama za mu yi kyakkyawan aiki. Inna muqinun. Allah muna da yaƙini. Za a ba su damar? Kaga wannan maganganun duka na rashin amfani da waccar damar ce, yanzu suna nema a sake ba su dama. To irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa a Ƙur'ani. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Allah ya ce ranar da azzalimi zai sanya hannayensa biyu a baki ranar alkiyama ya ciza. Ka san nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya a ciza. To na lahira hannaye biyu ake sa a ciza. Ya kulu zai ce ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, nadama ta kai cona, ina ma da hanyar manzon Allah nabi, ina ma da sunna nabi. Wallahi duk ɗan bidi'a sai yayi wannan da na sani. Duk wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi sai yayi wannan nadamar. Ya wailata laitani lam attakid fulanan khalila, zai ce kai tona nadama ta, ina ma da ban riƙiwa ne a matsayin majibanci masoyi ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, gashi ya ɓadda ni daga tafarki bayan gaskiya ta zo mini. Duk waɗannan nadama ba za su yi amfani wa bawa ba. To ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda muka yi Ramadana tare da su bara, wadda yanzu ƙashinsu ya yi fari a kabari. Amin. Watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai albarka. Yadda ka ga Allah ya ambaci Alƙur'ani ko? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun wani irin littafi ne gagarabadau mai albarka. Anzalnahu ilayka mubarakun, wadda muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, shi yasa duk wanda yayi alaka da Alkur'ani zai yi albarka, saboda littafi ne mai albarka. Kamar harami ne, ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, Allah ya ce ɗaki na farko da Allah ya ajiye a bayan ƙasa don bayi su kaɗaita shi da bauta, lallazi bi Bakkata shine wanda yake Makkan nan, ba ɗakin Ka'aba ba. Mubarakan, Allah ya ce ɗaki ne mai albarka, waje ne mai albarka. Alaƙa da harami yakan ƙara wa mutum albarka.
To haka watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, atakum shaharun Ramadan shaharun mubarak. Annabi ya ce albishirinku, ga watan Ramadan ya zo muku, wata ne mai albarka. Da Allah ya zo magana akan saukar da Alƙur'ani da ya yi a watan Ramadan a daren Lailatul Qadari, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Watan Ramadan wata ne mai albarka. Alaƙarka da Ramadan alaƙa ce da rayuwarka za ta yi albarka duniya da lahira. Duniya da lahira. Wata ne mai albarka. Yana daga cikin albarkan watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza kana awwalu lailatin min shahari Ramadan. Annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, kana zaune sai ka ji an ga wata, an ga wata, an ga wata. La hawla wala quwwata illa billah. Idan farashi za a yi, duniya bata isa ta sayi shiganka watan Ramadan ba, kawai sai dai rahama na Allah. Amma farashi cewa ka biya a ja kwananka zuwa watan Ramadan, in za ka ba da duniya da abin da ke ciki bai kai a ja kwanakinka da shi ka shiga watan Ramadan ba, kawai sai dai rahamar Allah. Annabi ya ce idza kana awwalu lailatin min shahari Ramadan, idan daren farko ya shigo na watan Ramadan, yau aka ce Ramadan an ga wata, an ga wata, ba Ramadan ya shigo ba, to kaga azumi fa sai da asuba tukunna a ɗauka. To wannan dare na farko na watan Ramadan na shiga, Annabi ya ce suffidati shayatinu wa maradatul jin. Za a kama dukkan shaidanu da kangararrun aljanu da suke taka rawa wajen batar da bayin Allah. Annabi ya ce duka za a kama su a ɗaure. Kenan dama a sake suke ko? Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan ana kama dukkan shaidanu da suke addaban bayin Allah a ɗaure su. To kai idan baka zan mutumin kirki a lokacin ba, sai an sake su ne zaka zan mutumin kirki? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi ramadanu thumma salaka qabla an yukfar la. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai samu afuwa da gafaran Allah ba.